Da tsohuwar zuma ake magani. Wannan karin magana na nusashe mu ne ga cewa mutum ya kasance mai yin riƙo ga abin da yake da shi tun farko, wato tun asali idan ka mallaki abu ko kake da wata alaƙa ta zumunta da wani al'amari ko da wasu mutane, to ka riƙe su hannu bibbiyu cikin mutunci, girmamawa da ƙaunar juna. Kada ka samu wani sabon al'amari daga baya sannan ka yi watsi da abin da kake da shi tun farko, domin abin da kake da shi tun farko shine mutuncinka, kimarka, darajarka, nan ne kuma ɗaukakanka take, domin nan ne rufin asirinka yake. Idan har in kai watsi da wannan asalin abunka na farko ɗin, ka ɗauki wani sabon al'amari, to zai iya yiwuwa ka yi kamun gafiyan ɓaidu ko kuma ka saki reshe ka kama ganye, domin daga ƙarshe abin da ka samo shi daga baya ɗin zai iya yiwuwa ya yi saurin rabuwa da kai a lokacin da kake buƙatan shi. Amma asalin abunka, wato na asali na tun farko, ƙila kun haɗu da shi tun ana tatata sannan har aka kawo ƙarfin da ake ciki yanzu. Don haka babu wani dalili ƙanƙani da zai iya raba ku, ko wani dalili ne babba ba zai raba ku ba. Za a zauna a sulhunta a san yanda za a gudu tare a tsira tare, domin an riga an san sirrin juna, an san asirin juna. Don haka babu wata matsala da za ta iya farraƙa ku. Za mu iya kawo misali ga yadda ma'aurata suke, ka ga yadda mutum yana da matarsa guda ɗaya da suka yi aure wataƙila tun daga ƙauye, yana fama da abin da za a ci da ƙyar, abin da za a sha da ƙyar, da ƙyar ake samun na rana, na safe ko na dare. A haka a haka har Allah ya azurta shi, sannan suka shigo birni. To daga nan kawai sai ya nemi wata ya aura. Wataƙila kuma tun farko ya riga wulaƙanta ta ƙauyen har sun rabu, sai bayan da ya talauce sannan kuma ita ma ta birnin za ta tsula mai tsiyataku iri-iri ta yadda daga ƙarshe yana ji yana gani ba yadda ya iya zai rabu da ita. To amma ita ta ƙauyen nan komin ciwo za ta zauna ta haƙura da shi. Idan har in mutum yana son kwanciyar hankalinsa, yana son rufin asirinsa, to ya sani cewa da tsohuwar zuma ake magani. Wato da abin da kake da shi tun asali tun kana ƙauye ko tun kana cikin talauci shine za ka riƙe shi hannu gangam, shine zai biya maka buƙatunka komin wuya komai daɗi. Amma idan har in kai watsi da shi, to sannan daga bisani ka ɗauko wani sabon al'amari, to zai iya yiwuwa ka yi wanka da kashi. Kenan a nan har in mutum ya yi gigin rabuwa da abinsa na asali, sai da ya arziki sannan ya rabu da wannan abin, ya ɗauko wani ruɗin duniya ko ruɗin zamani ya ɗora ma kansa, to haƙiƙa ya kama hanyar yin ɓatan ɓakatantan, domin daga ƙarshe zai rasa tudun dafawa. A nan zan dakata tare da fatar za mu haɗa darasi na gaba inda za a ji wani sabon karin magana. A huta lafiya.